أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan rana mai albarka ta 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan 5 shekara ta 2018 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Lamido Akko a garin Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Yau in Allah ya sa yadda za mu ɗora akan darasi na gaba. Yau za mu yi magana akan Yahudu da Nasara, ahalul kitabi. Suwaye Yahudawa? Suwaye Nasara? Suwaye ahalul kitabi? Da farko Allah ya yi ta ambatan ahalul kitabi, ahalul kitabi a cikin Alƙur'ani. Ya kamata mu gane suwaye ahalul kitabi. Allah maɗaukin sarki ya kawo wurare da dama da za mu kawo su in an jima kaɗan, da ya ambaci waɗannan al'umma masu suna ahalul kitab. Me bambancinsu da musulmi? Idan an ce ahalu a larabci, ahalur rajuli ana nufin ashiratuhu, danginsa da kuma na kusa da shi. Akan ce ahalu ana nufin man yadinu bidinihi, wanda yake bin addinin wane ana ce da shi ahal. Kamar yanzu misalin ahalul islam, wato man yadinu bidinil islam kenan, wanda yake yin addinin musulunci. Ahlul amri, wulatul amri, majibanta al'amarin abu. Ahlul baiti, ahlul baiti ana nufin masu zaman gidan. Ahlul rajuli ana nufin iyalinsa, a khassun nasi bihi, waɗanda suka fi keɓanta da shi. Al'ahalu a larabci ana iya fassara ta da al'aqarib, al'ashira, azzauja, dangi da kuma matar mutum da na kusa da shi, abokanai da kuma na kusa da mutum, duk ana ce da su ahlul. To alkitab ɗin me ake nufi da alkitab? Alkitab ana nufin as-suhuf al-majmu'a, takardu da aka hada su a wuri guda akan ce da su kitab, jam'insa kutub. A nan idan an ce kutub, alƙur'ani ya shiga, attaura ta shiga, Linjila ta shiga, zabura ma ta shiga. Duk wani littafi, har littafin Sibawaihi ma ana ce da shi alkitab. Ana cewa ummul kitab, ana nufin fatiha ne. Idan an ce ahlul kitab, ya jama'a, ana nufin yahudu da nasara ne. Ahlul kitab ana nufin yahudu da nasara kenan. Idan an yi idlaqin, ana nufin waɗanda aka ba wa littafi kafin zuwan alƙur'ani. Ahlul kitabi, waɗanda aka ba wa littafi kafin zuwan alƙur'ani, yahudu da nasara. Ku riƙe mun wannan, zai taimake mu ƙwarai da gaske. Yahudawa an ba su attaura, attaura kafin alƙur'ani take. Nasara, 'yan Kirista, su ma ahlul kitabi ne, an ba su linjila. Wannan fassarar ta ahlul kitabi, idan ka ji ƙur'ani ya ce ahlul kitabi, Ana nufin Yahudu da Nasara ne wanda aka ba su littafi kafin Allah ya kawo Alƙur'ani, to wannan fasara ita tafi inganci. Wannan karatu yana da muhimmanci dan zai taimaka ma ƙwarai da gaske duk lokacin da aka Qur'ani yayi shela ya kira Ahlul kitabi, ga abin da ake nufi. Irin su Ibn Jurayj suka ce Ahlul kitabi ana nufin Yahudul Madina, Yahudawan Madina kawai da wasu ɓangaren su. Wasu kuma suka ce wafd daga Nasara Najran, wasu mutane taron jama'a daga 'yan Kiristan Najran ne, kamar irin su Ja'far ibn Zubair da Suddi da Alhassan da Ibn Zaid. Wasu malaman suka ce Yahudu da Nasara kawai jami'an, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya aika takarda zuwa ga wani wato azimun Rum. Annabi ya yi masa dabara ya girmama shi da ya ɗin ɗora shi ɗin nan, ya ce azimun Rum, sifatu mushabbaha. Amma in ba haka ba, shugaban Kiristoci a ce mai wani azimin Rum? Amma irin abin nan ne, wai babban mutum a cikin mutanensa, ko da kai a wajenka ba babba ba ne, to ka ba shi girmansa. Kun gane? Amma yanzu a wajen Allah a ce wa shugaban wasu Kiristoci a ce da shi azim? To shi na annabi ya ce da shi azimin Rum. Salamun ala man ittaba al-huda, amma badu, fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam. Ka duba gaisuwa irin ta annabi ta fasaha. Kirista ne, sarki ne, amma ba musulmi ba. Annabi ya aika masa da takarda, me yakon ya ce da shi assalamu alaikum, sai ce salamun ala man ittaba al-huda, kuɓutar Allah da aminci da zaman lafiya ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. In ka bi shiriya kana ciki, in baka ciki baka ciki. Haka ya danna masa wannan wasiƙar, ba ƙarya ba kame kame. Ya ce ina kiranka da kira irin na musulunci, aslim taslam, ka musulunta ka kuɓuta, ya kai ranka ya daɗe. Ya ce in kai haka yu'tika Allahu ajraka marrataini, Allah zai baka ladanka sau biyu. Idan ka juya baya kuma, to lallai zunubin mabiyanka yana bayanka. Kawai sai karanta wannan aya, qul ya ahlal kitab, aka rubuta, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Kaga a nan gurin a Kirista yake magana, azimun Rum, amma sai ya kawo masa ayar ahlul kitab da Allah ya ce qul ya ahlul kitab, dan annabi ya nuna ma Kirista ma suna cikin me? Ahlul kitab. Imamu Tabari ya rinjayar da wannan mazhaba, Allah ya masa rahama. So waɗannan dai su ne ahlul kitab kamar yadda malamai suka faɗa. Abu na biyu, akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani da suka zo da yawa suka yi ta ambatan ahlul kitab. Za mu ba da misalin su a cikin suratu Ali Imran. Allah ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Kaga wannan Allah ya ce qul ya ahlal kitab. A wata ayar haka Allah ya dada faɗa, ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun, duk a cikin Ali Imran din. A wata ayar Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitab, shine mahallu shahid, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, a cikin Tauba kenan. A wata ayar a cikin suratul Nisa Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Ya ahlal kitab ana faɗa sai ka tuno Yahudu da Nasara ake nufi. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq innamal masihu, ka gani sai ya shigar da Kirista a ciki, masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. A wata ayar Allah ya ce huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi, kaga min ahli alkitabi, min diyarihim li awwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah A wata ayar Allah ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun. A wata ayar Allah ce wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum. A wata ayar cikin suratul ma'ida Allah ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. A wata ayar Allah ce qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qablu wa adallu kathira wa dhallu an sawa'is sabil. Wannan ma cikin suratul ma'ida. Waɗannan jama'a ayoyi ne muka ba da su a babin misali da Allah ya ta kiran ahlul kitabi ahlul kitab. Ashe yana da kyau mu san su, mu san su suwaye. Abdullahi dan Abbas ya yi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yamani, yayin da manzon Allah ya aika Mu'adh dan Jabal zuwa Yaman, sai ya ce da shi innaka ta'ati qauman min ahlil kitab, ka sani zaka je ka tarar da wasu mutane daga ahlul kitab, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Abu na farko da zaka fara kiran su shaidawa babu abun bauta da cancanta sai Allah shi shi kadai. Kaga nan annabi ya ambaci ahlul kitab. A riwayar Abi Thalabat al-Khushani, riwaya ingantacciya ta Bukhari da Muslim, yake cewa nace ya manzon Allah inna bi ardi qaumin ahli kitabin, mu muna rayuwa ne a ƙasar mutane ahlul kitab, afana akulu fi aniyatihim, shin za mu iya cin abinci a kwanukansu? Ka duba tambaya ake, wai za a iya cin abinci a kwanan Kirista? Za a iya cin abinci a kwanan Bayahudi? Yau waye ma ya damu da wannan maganar? Wa yake wannan tunanin? Su sahabbai cewa suke ma iya ci a cikin kwanukansu. Annabi ce la ta'kulu fiha illa an la tajidu ghayraha, kar ku yadda ku ci abinci a kwanan Kirista, kwanan da yake cin kare, kwanan da yake shan giya, kwanan da yake cin alade, plate ɗin da ake zuba naman alade a kai, plate ɗin da ake zuba giya, kofin da ake shan giya, kar ku ci, sai dai in kun nema ba ku samu ba. Dan a nuna ma tsarkin musulunci da tsantsenin musulunci. Akwai riwaya ta Abu Huraira, manzo Allah yana cewa la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa al-qudzati bil qudza hatta law dakhalu fi hujr dabbin la dakhaltumuh. Qalu ya Rasulullah al-yahud wan nasara, qala faman? Manzo Allah ya ce da sannu ku ji wannan hadisin, riwayar Bukhari da Muslim, da sannu za ku ainihin wato bi hanya ta Yahudu da Nasara ko wanda suka gabace ku, ku musulmi za ku zo ku bar addininku, ku zo ku rungumi hanyar waɗanda suka gabace ku taku bayan taku. Wallahi da za su shiga ramin damo, wallahi sai kun shiga. Ka san ya ramin damo yake? Damo sarkin wayo. A nan za ka ga bakin raminsa a nan, amma in Allah ya so ya yadda asalin inda yake kwance yana can ne. Kai yanzu a tunaninka za ka bi raminsa sai ko kwana-kwana yake haka. In yayi tafiya yayi tafiya yayi kwana sai yayi nisa sai ya daɗa yiwo kwana ya dawo baya. Haka damo yake. Annabi ya nuna mana duk kwana-kwanan ramin damo da Yahudu da Nasara za su zo su shiga wannan rami, wallahi kuma sai kun je kun shiga, za ku yi ta bin su. Ba gashi muna gani ba, aski irin nasu muke so, sutura irin tasu ake so, mu'amala da harka yau ta Yahudu da Nasara ake sha'awa. Ilimi, iliminsu shine ilimi. Ilimin addinin Allah ba ilimi bane a wajen mutane, sai wanda Allah ya zaba. Rayuwar gaba ɗaya wani gani yake gaba ɗaya musulunci kan bai ma dace ba. Yana ganin wanda suka fi iya rayuwa su ne Yahudu da Nasara. Sabai suka ce ya manzo Allah, kana nufin Yahudu da Nasara? Yace to suwa? Ya kuka ga wannan maganar? Ha?
Gashi nan a aikace. Riwaya ta zo daga Umar ɗan Khattab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ukhrijanna al-yahud wan nasara min jazirati al-arab. Wallahi sai na fitar da yahudu da nasara daga tsibirin Larabawa, hatta la ada illa muslima, ba zan bar kowa ba sai musulmi daga tsibirin Larabawa. Yace sai na fitar da su. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, riwayar Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmizi. Amma yau mai jiran gado, mataimakin shugaban ƙasa na ƙasar Saudiya, ya ba wa kiristocin ƙasar dama, ma'ana masu zuwa ƙasar ko aiki ko wani abu, ya ce su zo su gina coci-cocinsu. An rattaba hannu, an sa hannu. Ya ce ƙasar Saudiya yanzu mulki gyarawa za a yi, ba za a yi addini mai tsanani ba. Ya ce za su yi addini ɗan tsakiya. Don haka yanzu haka an ba da damar kiristoci za su gina coci-coci a ƙasar Saudiya. Saboda an samu mai mulki mara kishin addini. Kullum burinsu su faranta wa Yahudawa da Nasara. Sun ce akwai Kirista a ƙasar Saudiya ya kai miliyan 3 da wani abu. Don haka ba za su ba su zauna ba su addini ba. Amma ga abin da mai ƙasar shi kuma annabi abin da ya faɗa, ya ce la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arabi hatta la ada illa musliman, la ada illa musliman. Allah ce wallahi sai na fidda yahudu da nasara daga tsibirin Laraba. Yanzu kuma gayyato su ma ake. Annabi ya ce wallahi sai an kai gaba wanda zan bari sai musulmi. A ƙasar musulmi inda musulunci ya sauka, inda aka saukar da ƙur'ani izu 60 gaba ɗaya, yau an ba wa Kirista dama su zo su kakkafa wurin ibadarsu. Na'am. Na'am.
Na ce ya saka, ya ce za a sa nasara su dinga da hawa mota da tafiya karatu.
Ƙwarai kuwa.
Bayan kuma sai na ga majalisar kudu sun zo sun ita ma su kowanne abu za su
Ba duka ba ne ba. Wani abun suka rusa, wani abun kuma ya fi ƙarfinsu. Yanda kaga wannan na cocin ai an rubuta, an sa hannu, duk an yada an gani. Maganar tuka mota kuma yana nan, mata za su tuka mota. Su kansu sun haƙura malaman. To ya za su yi? Ƙwarai kuwa.
Majalisar za su mace ƙarfi ne da ba za su iya taka masa.
Duk ƙarfinta ba su kai majalisar mulki ba. Duk ƙarfin malaman ai ba su kai gwamnati ƙarfi ba. Wannan duk makircin Yahudawa ne, inda yaron Yahudawa ne ai. Ba suna kiransa ba su ba shi tsari. Wallahi wannan labarin ba shi da daɗi, amma dole mu faɗa saboda an cutar da musulunci, kuma muna fatan Allah ya kawo gyara. Abu na farko a wannan babin, jama'a, suwaye Yahudawa? Ya kamata ku san suwaye Yahudu. Muna yin wannan karatun saboda mu san suwaye maƙiyinka, ya kamata ka san shi. Duk wanda bai san waye maƙiyinsa ba, ya shiga ɗaki ya zauna da shi, zai gamu da matsala. Al-yahudu humul ummatul ghadabiyya, ita ce al'ummar da Allah ya fushi da ita. An ciro karmal yahudanci ne daga hadar rajulu raja'a wa taba. An lazimta musu wannan suna ne saboda faɗin Musa, inna hudna ilaika. Annabi Musa ne yake cewa inna hudna ilaika, ai inna rajana ilaika, zuwa ga Allah. Yahudu su ne jama'ar Annabi Musa, su ne mutanen Annabi Musa, littafinsu kuma Attaura ne. Attaura Shine littafin da ya fara sauka daga sama. In dai da sunan littafi ne, babu littafin da ya riga na Musa Attaura sauka. Wanda ya ce Ibrahim fa, ai Ibrahim yana gaba da Musa ƙwarai kuwa, amma shi Annabi Ibrahim suhuf ake cewa da shi littafinsa, ba kitab ba ne ba. Sahaf, sahafan, jam'insa suhuf. Al-yahudu su ne mutane ahlul buhti wal ghadari wal makari wal hiyali, ma'abuta ƙarya, 'yan yaudara, 'yan makirci, 'yan hila, qatalatul anbiya'i wa akalati suht. Yahudawa su ne makasa annabawa. Ba wanda ya kashe annabi, annabi, annabi a duniya irin Yahudawa. Duk inda ka ji Alƙur'ani Allah yana magana wa yaqtuluna al-anbiya ko wa yaqtuluna an-nabiyina, to Yahudu ne. Ka ji da kyau, in ma za ka so su, ka san su waye kake so. Maciya riba, maciya rashawa. Yahudawa su suka fara kawo riba a duniya. Ka san ta yaya? Ka san me asalin riba? Idan aka zo aka ari kuɗi a wajensu, wanda duk ya karɓi kuɗi a wajensu shi ba Bayahude ba, to sai a ce a ɗora mai kuɗin ruwa tun wancan lokacin. Amma in Bayahude ne ya karɓi kuɗin, shi ba a ƙara masa ko kwabo. Aka ce saboda mai? Suka ce yau mutanen duk duniya ai bayinsu ne ai. Yanzu a aƙidar Yahudawa, duk yawan al'ummar duniyan nan su suna ganin mutane bayinsu ne, su ne mutane. Akhbathul umami tawiyatan wa ardahum sajiyatan wa ab'aduhum min ar-rahmati wa aqrabuhum min an-niqmati adatuhum al-baghdha wa daydanuhum al-adawatu wa takdhibuhum al-anbiya wa la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Waɗannan mutane mafiya ƙazantar mutane kenan a duniya, mafiya muni na ɗabi'a, waɗanda suka fi kowa ne santar rahama da tausayi. Ba tausayi, ba Yahude ba tausayi. Su suka fi kowa kusa da azabar Allah. Ɗabi'ar su fushi da mutanen kirki, abinda suke kaiwa da komowa gaba da ƙiyayya da musulunci, ga ƙaryata annabawa, ba sa ɗaga wa musulmi ƙafa ko da misƙalar zarratin ne. Kuma duk wanda suke bin sa wani abu, ko da suna tare da shi ya dace da su yana bin su, to sai sun kai shi sun kwantar da shi. Ba yau yanzu kana bin su, kana musu da'a, kana taimakon su, kana yaɗa rayukansu a duniya ba, duk ranar da ta haɗo ku da shi ba Yahude, to sai an ji ku a rana. In kana jin Bahaushe yana cewa mugu, to ba a taɓa yin mugun mutum irin ba Yahude ba. Kuma muguntarsa ta fi ƙarfi akan Islam ne. Ba su da adalci. Duk wanda ya tarayya da su ba sa adalci, ba sa masa adalci. Duk wanda yake tare da su bai da nutsuwa, bai da amana, ga munafurci. Ba a amintuwa da su. Su ne mafiya tsanantawa al'umma. Su suka fi kowa kuncin ƙirji, adyaqun nasi ko adyaqul khalqi sudura. Gidajensu shi yafi na kowa duhu na kafirci. Su suka fi kowa wari da nisantar Allah. Gaisuwar su la'anta ne. Alamarsu da tutansu fada da Allah, fada da manzon Allah, fada da musulunci, shine tutarsu.
Wannan magana ba ni na faɗa ba, Ibn al-Qayyim ne ya faɗa a cikin littafin Hidayatul Hayara, yana sifanta Yahudawa. Kun ji Yahudu ko? To su waye Nasara kuma? Su wane ne 'yan Kirista Nasara? Wataƙila ka iya cewa baka san ba Yahude ba, baka tare da shi, amma ga suna Amerika da Ingila, yanzu a Isra'ila, su suke juya duniya gaba ɗaya. Gwamnatin Amerika gaba ɗaya Yahudawa take juya ta. Shi yasa Amerika bata isa ta faɗa da Isra'ila ba. Nasara ummatu dalal kenan, al'umma ta ɓata. Ita kuma su Yahudawa al'ummar fushi, al'ummatul ghadabiyya. Wannan kuma ummatul dalal, su ne Allah ya haɗe su a cikin ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Al maghdubi alaihim yahud, ad-dallin batattu, su kuma yan Kirista bata. Ummatul masih Isa ibn Maryama wa kalimatuhu alayhi salam, jama'ar da suke tutiyar suna bin Annabi Isa. Annabi Isa shine annabin da aka aiko shi bayan Annabi Musa. Nasara su ne mutanen da suke da'awar Allah uku ne: Allah Allah, Isa Allah, Maryamu Allah. Allah ya faɗa cikin Ma'ida, Allah ya tsinewa waɗanda suka ce qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya ce babu Allah sai ƙwaya ɗaya. Nasara ‘yan Kirista su ne ubadu salib, masu bautar cross. Cross, an san cross ko? Gicciye. Gicciye shine cross. Wannan shine abin bautarsu, shine shi'ar ɗinsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ko wucewa ka zo yi kaga bishiya alamar reshenta yayi irin cross, ɗaya ka ɓalla shi. Kar ka bari ka yi ginin gidanka da cross, ko wani zane da cross, ko a jikin hularka da cross, ko a jikin bajinka da cross. Itace aka ce in ka ga hoton cross, Allah baya son cross, Annabi baya son cross, ka ɓalla itacen. Idan ko wuri ne da musulmi yake da iko a kai, in dai an zana cross, to wannan sign ne na Kirista wanda suke faɗa da Annabi. Su a wajensu Annabi Muhammadu ma ƙarya ne, gaba ɗayansa ma ƙarya ne. To bai kamata ka bar shi ba a jikin gidanka, ko a jikin motarka, ko a key holdanka, ko a yadinka, ko a hularka, ko a wani gini da wani ya maka. Wallahi malam, wani makirci da aka yi wani masallaci da aka zo gina shi, cikin wanda suka gina akwai wanda ba musulmi ba, injiniyoyin. Wallahi malam, da aka zo gina shi can irin windunan nan na sama ba a kula ba, duk sai suka yi cross auren. Winduna ne suka yi na gilas, sai suka yi dabara, suka yi design ɗinsa kawai suka fidda cross, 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 cross. Can wani bawan Allah mai basira yana zikiri yana zaune, ya kalli wanda ne ce kai, ya ce ai mu shirme muke ta yi, duk an kewaye mu da cross. Shi Kirista malam alfahari ne a gare shi ya zana cross a wani waje, ko a titi, ko a gini, ko a mota, ko a hoto, ko a menene. Shi yasa za ga inda suke ibada da wurare abubuwa na suna sa cross, kai karewa ma su a wuya suke rataye cross ɗin. Amma abin lalacewa malam, yau a cikin wannan al'ummar tamu akwai wanda za ga musulmi ne amma yana da sarƙa mai cross a wuyansa. Ummatul musallata kenan, ubadus salif, ubadus salib, masu bautar cross, bautawa cross din suke. Suwaye yan Kirista?
Su ne mutanen da suka zagi Allah, sabbullah al-khaliqa. Wato in an tambaye ka a duniya, akramakallah, suwa suka fi kowa zagin Allah? Su ne 'yan Kirista. A duniya ba a taɓa zagin Allah ba irin zagin da Kirista suka yi wa Allah. Kaga wannan wani ilimi da ya zama larura mu fahimce shi, saboda mutanenmu masu raunin addini. Malamai suka ce sabbullaha masabbatan ma sabbahu iyaha ahadun min albashari. Kirista sun yi wa Allah zagi irin zagin da wani ɗan adam bai taɓa yi wa Allah ba. Kirista ba su yadda Allah shi kaɗai ba ne, walam yuqirru bi annahu alwahidul fardu samadul ahad, ba su yadda ba. Ba su yadda Allah lam yalid wa lam yulad ba ne, bai haifa ba, ba haife shi ba. Kirista ba su yadda Allah lam yakul lahu kufuwan ahad ba, ba shi da wani kini, ba shi da wani sa'a, ba su yadda ba. Kirista ba su yadda Allah shi ya fi kowa girma ba. Sun gaya wa Allah maganganun da Allah yake faɗa a cikin suratu Maryam aya ta 90, takadu samawatu yatafattarna minhu. Sun faɗi zance na muni, na ɓatanci da zagi ga Allah, wanda sama ta kai ta faffashe, watan shaqqul ardu, ƙasa ta tsatsage, wata khirrul jibalu hadda, duwatsu su rikito. Haka Ƙur'ani ya faɗa. An da aulin rahmani walada, sun yi kira sun ce wai Allah yana da ɗa, wai Isa ɗan Allah ne. La ilaha illallah. Aƙidar Kirista, inna Allah thalithu thalatha, Allah ɗayan uku ne, ba wai ƙwaya ɗaya ba ne ba. Maganar da tafi muni marar daɗi malam, Kirista suka ce na Maryam mahaifiyar Isa ɗin nan matar Allah ce. A'udhu billahi. Shi yasa na gaya muku sun yi wa Allah zagin da wani bai taɓa yi mai ba. Wannan kiristocin da kake gani, a aƙidar su Maryam matar Allah ne, sannan kuma Isa ɗan Allah ne. Wai Allah ne ya sauka, nazala an kursiyyi azamatihi waltahama bi batni sahibati. A'udhu billah. Wai Allah ne ya sauko daga kujerarsa ta mulki, wai ya haɗu da cikin na Maryam, jiki ya haɗu, abin da ya gudana ya gudana, wai har aka kai da sai da aka kashe shi, wai ya mutu aka binne shi. Kaji wata magana ta hauka. An kashe shi, ya mutu kuma an binne shi. Eh mana, ka ji hauka. Shi yasa nace ka ji hauka, ka ji hauka. To shi yasa aka ce muku ba su yadda shi Allah shine Allah ɗayan ba. Kiristan nan da kake ji ana faɗa, wannan shine aƙidarsu. Ai al'amarin nan, halin da yanzu ake ciki, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, addini ɗaya, a ƙarya kake, ƙarya kake. Ba dai maganan al'umma ɗaya addini ɗaya ba, al'umma ɗaya amma addini kan biyu. Yaushe za ka haɗa mai wannan tunanin da musulmi don neman biyan wata buƙata ta siyasa kurum? A da bambanci wallahi. Ka haɗa mai cin alade da kare da wanda ake yanka masa tinkiya da rago da akuya da bijimi? Ka haɗa wanda yake faɗa wa Allah wannan magana da wanda shi kuma kullum kuka yake yana tsoron Allah kada ya masa azaba? Tab! Addinin Kirista bautan kuros, addinin Kirista kiran gumaka, gumakan da aka sassaƙa su bil ahmari wal asfari fil hitani. Wani lokacin ka ji an ce wai har ma su ce ma wai ita Maryam ɗin uwa ce ga Allahnsu.
Uwa ce ga Isa Allah. Suna cewa ya walidatul ilahi rzuqina waghfiri lana warhamina. Addu'ar Kirista kenan ko a Jerusalem. Ya wacce ta haifi Allah, walidatul ilahi, ki mana arziki, ki gafarta mana, ki mana rahama. Haka suke addu'a, suna kiran Nana Maryam. Addinin Kirista shan giya, addinin Kirista cin alade, addinin Kirista ƙin yin kaciya, addinin Kirista bautawa Allah da najasa, addinin Kirista halatta dukkan wani mummunan abu na ƙazanta na dabbobi, tun daga giwa har zuwa sauro, komai halal ne a gurin ci. Yanzu yanzu za ga kare yana tsalle, sun buge shi, sun gasa shi, sun gyare shi. Ga aladu nan, babu dabbar da Allah ya munanta ambatanta a cikin Alkurani irin alade, lahmul khinzir, mummunan dabba da Allah ya munanta zance da akanta, alade. Amma addinin Kirista kiwon alade, addinin Kirista cin naman alade, dabbar da Allah baya santa, dabbar da Allah ya yi fushi da ita, gwanda kare akan alade. Duk abin da Allah ya ce baya so, su kuma shi suke yi. Wannan maganganu gaba ɗaya suna cikin littafin babban malami Ibn al-Qayyim a cikin littafin san Hidayatul Hayara. Kun ji suwaye Kiristoci ko? To sai littattafansu. Bari mu fara da Attaura, ita ce littafin Yahudawa. Babban littafin Yahudawa ita ce Attaura. Shine littafin da Allah ya saukar ga Annabi Isa, Annabi Musa, sorry. Akwai shari'o'i da wasiya, ana ce da ita Al'ahadul Qadim, Attaurar, ma'ana Old Testament. Ita kanta Attauran nan, in mun so fasa bakinta, ta kasu kashi-kashi, littattafai da yawa, ba ƙwaya ɗaya ba ne. Kar ku ɗauka ƙwaya ɗaya ne, a rarraba take. Ana ce da ita Tanakha. Littattafai ne guda uku. Wannan ta'un ɗin yana nufin Attaura, nun ɗin yana nufin al'anbiya, kha ɗin yana nufin al-maktubat. Attaura ta zauna a halin da take ciki tare da Banu Isra'ila har zuwa shekara ta 586. Wannan kafin a haifi Isa ɗan Maryam. Shekara 586 kafin a haifi Annabi Isa, Attaura tana nan a yanda take, yanda Allah ya saukar da ita ga Annabi Musa. To abun zargin shine daga baya ghayyirat wa buddilat, aka caccanja ta, aka bata ta. Attaurar da yanzu take hannun Yahudawa, da ittifaƙin malamai na ilmin muqaranatil adyani, waɗanda suka karanta comparative religion da masu yin bincike a cikin malaman musulunci akan addinai irin su Ibn Hazm da Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim da wani failasuful Yahudi da ake ce da shi Spinoza, waɗannan duka gaba ɗaya sun ce wannan attaurar ta yanzu ita ce attaurar da wani ya rubuta ta mai suna Izra Alwarraq. Wani sakatare ne marubuci, ana ce da shi Izra, wanda ambatansa ya zo a cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani ya kira shi da sunan Uzairu, amma Izra ake ce da shi, Ƙur'ani ya ce da shi Uzairu. Wannan mutumin shi ya rubuta wannan attaurar, ba ita ce original ta Annabi Musa ɗin ba. Ya rubuta ta a garin Babila a Iraki.
Bayan shekara ta 586 kafin a haifi Annabi Isa. Yayin da shi wannan Uzairu ya dawo daga Babil tare da wasu da ake ce da su Masbiyina Bittaura, ya zo da Attaura sabuwa, ya gyara halin Yahudawa, ya tarar da Yahudawa suna cikin jayayya. Bayan ya dawo daga Babila, ya tarar da su a tsakaninsu suna fada. Akwai Yahudawa Samiriyin, su ne al'asbatu al'ashara da ƙur'ani ya ba da labari cikin ‘ya'yan Lawi. Ku yi haƙuri, za ku yi ta jin sunan nakin na Yahudawa ne. Yahudawa Samiriyuna sun raba kansu, an yi fada, an rabu tsakaninsu da Yahudawa al'ibraniyina har izuwa yau, da Samiriyina da al'ibraniyina, duk wannan ƙungiyoyi ne na Yahudawa, amma wallahi ba za ku iya sani ba. Kuna tsammanin kansu a haɗe, amma su ma a kece suke har yau. Su Yahudawa Ibraniyina, Ibraniyawa, su ne jikokin Yahuza ko kuma Binyamin da kuma wasu daga cikin 'ya'yan Lawi. Suka yi ta tuhuman junansu cewa wasu sun ɓata Attaura, wasu sun shigar da kaza, sun shigar da kaza. Haka suka yi ta yi, kamar yadda su ma Ibraniyun ɗin suke zargin waɗancan ƙungiya ta Yahudawa, suna zargin Samiriyuna. Ɗaya attauran ana ce da ita Izra, attaurar wato Ibraniyuna ɗin ana ce da ita Izra bil Ibraniya kenan. Haka suka yi ta zama a tsakaninsu da faɗa da jayayya da rashin jituwa. Malamai suka ce ita kanta attaurar nan ta rabu kashi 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 kashi. Kamar yanzu misalin attaurar Samiriyuna ta haɗu ne daga akan sifiri sifiri guda biyar, volumes volumes, ɓangarori biyar. Akwai sifirin takwin. Wannan sifirin takwin yana ɗauke da labari na ƙissoshin ɗan adam tun daga farkon halitta, da labarin Annabi Adam da 'ya'yansa da tarihinsu, da labarin rayuwar Annabi Ibrahim, duk a cikin sifirin takwin. Akwai sifirul khuruj, shi ma wani ɓangare ne na littafin Attaura ɗin, sunansa sifirul khuruj. Shi kuma yana ɗauke da labarin Isra'iliyina a Masar, yaya labarin Fir'auna da mulkin Fir'auna da muguwar azaba da Fir'auna ya yi ta yi wa mutane. A cikin sifirul khuruj suka yi bayanin yaya Musa ya tashi a wannan zamani na wahala. Ɓangare na uku akwai sifirul lawiyina, shi kuma wannan ɓangare na littafin yana ɗauke ne da bayanin al'adu da rubuce-rubuce da wasiya wanda su da su da kansu suka yi taiwa juna. Na biyar akwai sifirul adad, shi kuma yana ɗauke da bayanin rayuwar Banu Isra'ila ne da waɗannan annuqaba da ake faɗa, wakilai guda 12 da ƙur'ani ya ce 12 naqiba, da marhalar rayuwarsu a daji da birni. Akwai sifirul tasniya. Wannan sifirul tasniya nasihu ne kawai a ciki da hukunce-hukunce wanda Annabi Musa yake karantar da mutanensa. Waɗannan wai su ne component, combination na Attaura ɗin. Da wasu maganganun akwai Al'anbiya, shi ma wani kisimi ne, sunansa littafi ne, kisimi ne na Al'ahadul Qadim, Old Testament ɗin. Akwai Al-Maktubat, shine ɓangare na uku. In kun lura dai, Gaba ɗaya littafin nasu ba haɗe yake ba, a watse yake. Duk malamai sun yi bayani, an yi karatu, an gano su. Kun ji Attaura? Sun kyakketa ta. Kenan in an yi ma magana Attaura yanzu, ba original Attaura ta Annabi Musa ba ne. Sun ɓata ta, sun shishigar da abubuwa, sun share hukunce-hukuncen da Annabi Musa ya zo da shi. Abu na biyu, Linjila, Bible kenan. Me Bible? Me Linjila? Shine littafin da ake ce da shi Alkitabul Muqaddas, wadda abun mamaki, shi wannan Linjilan, malam, ya hada da Attaura ne da Linjila, littafi ne guda biyu. Wannan Kitabun Nasara al-Muqaddas ake ce da shi, alladhi ishtamala ala at-Taurat wal Injil, kamar yadda Almasihu alaihi salam ya faɗa wa mabiyansa. Isa da kansa ya ce littafin da ya kawo yana tattare da Attaura. Amma abin mamaki, malam, in ka karanta ilimi a tarihi, Yahudawa Annabi Isa ƙarya ne a wajensu, ba su yadda da Annabi Isa ba, mugun faɗa suke da shi. Amma yau ka duba a duniya, sun haɗa kai, Yahudu da Nasara sun haɗa kai don su yi faɗa da Musulmi. Annabi Isa ya ce a lokacinsa, ma ji'tu li anqudan namus, ni ban zo in warware littafin Attaura da na samu ya wuce gabana ba, tunda Musa ya riga shi zuwa. Ya ce wa mutanensa, tamassaku bin namusi ma al injil, ku yi riko da annamus tare da Linjila. Abun mamaki, da yawa daga cikin abubuwan da suke Attaura, da yawa daga cikin Kiristoci sun watsar da su, ba su yadda da su ba. Gashi Annabi Isa ya ce ku yi riko da shi, amma su wallahi ba su yadda ba. Shi yasa suke da New Testament. In an tambaye ka me bambanci tsakanin Old Testament and New Testament, Old Testament tsohon littafi da Annabi Isa ya yi musu wasiya su riƙe, wanda akwai hukunce-hukuncen Attaura a ciki, amma dan kar su yi tarayya da Yahudu, kansu araba ne, sai suka caccanja Attaura a wannan ɗin littafin Linjila ɗin. Suka ce su ba su imani da waɗannan ba, sai suka kawo Al'ahadul Qadim, ai Al'ahadul Jadid, New Testament. To the most important books ko littattafai waɗanda suke cikin Bible, Injila ɗin ba ƙwaya ɗaya ba ne. Ba ana cewa Injila, Injila ba? To Injila ba ƙwaya ɗaya ba ne. Akwai Injilu Matta, Injilar Matta, akwai Injilu Markus, Injilar Markus da kuke ji suna faɗa, akwai Injil Yohanna, shine Injilar Yohanna da suke faɗa, akwai Injil Luka. Waɗannan components ne na New Testament, littafin Linjila da 'yan Kirista suke tutiya da shi a yau. Is a composition of four types of books: Injilar wane, Injilar wane, Injilar wane. Idan an ce Injila, they are specifically an keɓance su ne akan waɗannan Bibles ɗin. Kaga Bible guda ɗaya, amma a cikinsu a rarrabe a rarrabe yake, shine ake cewa Injila. Gaba ɗaya littafan nan na Al'ahadul Jadid, New Testament, ana ce da su Injila. Wannan kalmar ta Linjila ɗin balarabiyar kalma ce ko? Ba Hausa muna cewa Linjila. Waɗannan Anajilul Arba'a su ne aka san su a coci-coci na yau, kuma shi ne Kiristocin nan suka rabu a kansu. Za ka ga wata coci tana aiki ne da Bible na Matta, wata cocin tana aiki ne da Bible na Luka, wata cocin tana aiki ne da Bible na Yohanna, wata cocin tana amfani ne da Bible na Markus. Wannan jama'a a cikin Kiristancin da kuke gani kenan. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kana tsammanin a tare suke, a rabe suke.
Amma tarihi ya nuna mana cewa ba shi ne asalin Linjilar da Annabi Isa ya bayar ba. Shi yasa kai tsaye za ka iya faɗa ƙarerayi ne a ciki da canje-canje. Kuma abin mamaki, wannan Bible ɗin da kuke ji ana magana, ba magana Annabi Isa ne da ya faɗa ba fa, ba shiftarsa ba ne, kuma ba ita ce Linjila ko Bible ɗin da Allah ya masa wahayi ba, saboda an caccanja ta, sai a bayansa aka rubuta ta. Suna ɗauke ne wannan Injilan, wannan Bible ɗin, wato content ɗin shi, abin da ke ciki akwai labarin Yohanna al-Ma'amadan da labarin Isa da abin da ya kasance da abin da yake kewaye da shi da haihuwarsa da abubuwan mamaki, labarin haihuwarsa da abubuwan da ya ta faruwa gare shi na saɓawa al'ada wanda ya yi ta yi ba kamar yadda mutane suke yi ba, da abin da ya ta kasancewa na rikici tsakaninsa da Yahudawa, da abin da ya ta samu ya yi ta faɗa na maganganu da hudubobin shi Annabi Isa, da maganganunsa da misalai da wa'azuzzuka, da wani abu kaɗan na shari'ar aure har da saki, duk a cikin Bible ɗin akwai, amma ba yawa. Sannan kuma da labarin yanda aka fi ƙarfin Annabi Isa, aka masa kaza, aka yi masa kaza, da yanda aka kama shi, da yanda aka kai shi aka hukunta shi wajen Yahudawa ko kuma a gaban Romawa da sauransu. Shine abin da yake ciki. Har maganan gicciye shi da soke shi ɗin nan duk shine. Ya kai mai saurare, idan ka lura da waɗannan Bible ɗin da ake magana a kai a wajen Nasara, wallahi malam, ba abin da ke cikinsa in ban da contradictions, at-tanaqudat, cin karo. Wancan magana ta saba wancan, wancan magana ta saba wancan. Bari ba mu misali. Injila ta Matta ko kuma Bible na Matta. Waye Matta ɗin? Ɗaya ne daga cikin almajiran Isa ɗan Maryam. Isa ɗan Maryam yana da almajirai guda 12, to Matta ɗin nan yana daga cikinsu. Shi ma ana danganta masa Bible zuwa gare shi. Annabi Isa ne ya zaɓe shi a matsayin almajiri. Yayin da Allah ya ɗauke shi, ya ɗauke Isa ya yi sama da shi, don mu a wajenmu Allah sama da shi ya yi, ba kashe shi aka yi ba. Kawai wannan bawan Allah shi Matta ba sai ya hau kujera Annabi Isa ba, ya kama wa'azi, ya yi ta yawo cikin garuruka yana cewa abi Isa, a yi kaza, a yi kaza. Wasu suka ce ya mutu ne ma a ƙasar Habasha shekara ta 70. Wannan duka aka ce aka yi masa, rauni aka illata shi, mutanen zamaninsa suka kashe shi. A wata riwaya aka ce shekara ta 62 ya mutu, shi kuma mashi aka sa aka soke shi, wannan Matta ɗin na miladi kenan, bil Habasha, a Habasha. Ya yi shekara 23 yana wa'azi akan Kiristanci. Shi wannan Matta ɗin, shi da hannunsa ya rubuta wannan Injilar, ya zuba abin da yake so. Shine yanzu yau suke bautawa Allah da shi, suke fada da musulmi da shi. Amma Ƙur'ani haka yake? Ƙur'ani yanzu akwai kashe-kashen, akwai rabe-raben a ina? Wannan Injila ta Matta kenan. Ga Injilan Markus. Idan muka duba Injilan Markus, ita ma Bible ɗin akwai kurakurai da yawa da tanaqudat, contradiction, cin karo da yawa. Shi ma wannan Markus ɗin yana cikin alhawariyina. Ba Allah ya bayani akan alhawariyun ba, mutanen Annabi Isa, sabon Annabi Isa, mutum 12, wanda almajiri ne na Annabi Isa. Shi wannan Markus ɗin yaron Annabi Isa ne, kuma yana cikin na kusa da shi. Suna cikin wanda suka fara karɓawa Annabi Isa. Annabi Isa ya zaɓe shi cikin mutane 70, shi wannan Markus ɗin. To shi ma ɗin Injilar tasa dai duk dai kan wajja ce. Jama'a, dunkule waɗannan littattafan gabaki ɗayansu duka Littattafai ne da suke tattare da ruɗu da cin karo da tatsuniyoyi da maganganu marasa asali. Amma akwai wasu maganganun ingantattu da aka ɗan cakuɗa. So kaga ya kamata Kirista su dawo su riƙe Alƙur'ani. To yanzu anan me abin sha'awa a cikin Bible? Me abin sha'awa ciki? So Allah ya bautar da mu ne mu riƙe Alƙur'ani, mu bauta masa Alƙur'ani. A wannan darasi namu na yau, insha Allah ta'ala, mun karanta suwaye Ahlul kitabi, an fahimce su ko? Muka ce Yahudu da Nasara wanda aka ba su littafi kafin zuwan Alƙur'ani. Mun yi bayanin suwaye Yahudawa, mun yi bayanin suwaye Nasara, mun yi bayani bambanci tsakaninsu. Yahudu suna tutiyar Annabi Musa, amma ba su bi abin da Annabi Musa ya zo da shi ba. Nasara 'yan Kirista suna tutiyar bin Annabi Isa, ba su bi abin da Annabi Isa ya zo da shi ba. Mun muku bayani akan littattafansu, Attaura ta mutanen Musa alayhi salam, Linjila ta mutanen Isa alayhi salam. Kuma mun gaya muku duka littattafan nan a rarraba suke, ba a kaɗe suke ba. Amma Alƙur'ani kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Insha Allah daga yau an ce su Ahlul kitabi, ina jin insha Allah za ka fahimta. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe, muna neman afuwar Allah ya yafe mana. Akwai tambaya?